Ya Allah ka samu gama lafiya. Tunatarwa ne nake yi wa 'yan uwana. Ku saurara ku ji, abin yana da girma.
Brush, ashuwaki, toka da kuma gawayi. Wannan ma duka insha Allah zai iya ɗauke ma warin baki. Tafarnuwa da albasa bai kamata a ci su ba a yayin da za a shiga a yi sallah a cikin masallaci.
Ku saurara ku ji, abin yana da girma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ‘yan uwa musulmai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kuma kowa yana lafiya, sannan kuma da fatan an yi sallan Juma'a lafiya. To Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, Allah ya sa mu dace, amin. Yau ma gani nan a cikin shirin tunatarwa da nake kawo muku.
Tunatarwa ne nake yi wa 'yan uwa.
To, Jama'a 'yan uwa musulmai baki ɗaya. Abu na farko, yana da kyau a ce idan muka tashi za mu je sallan asuba, yana da kyau a ce mun wanke bakinmu kafin mu je mu yi wannan sallan. Sallan asuba zai iya yiwuwa ka ci abinci, ka ɗan ci wasu abubuwan ka kwanta ka yi bacci da daddare. To daga ka tashi za ka je sallan asuba, ka sani ɗan uwa, dole ne bakinka in ka tashi dole ne ya zama cewa yana wari. Amma to za ka kula ka ga wasu sun ka tashi haka kawai daga yin alwala za su wuce masallaci su je su shiga cikin sahu su fara sallah. To wannan mutumi da yake gefenka ko in ce mutanen da suke gefenka, hagunka da damanka, duk lokacin da ka buɗe bakinka a cikin wannan sallan za ka iya shiga hakkinsu. Har ga Allah akwai wanda kwata-kwata shi baya so ya ji wannan warin. To don haka yana da kyau a ce daga mun tashi kafin mu yi alola, abu na farko ga ashuwaki. Ashuwaki dai kowa ya sani babban sunna ne mu yi ashuwaki kafin mu je mu yi sallah. Idan hakan ma muna ga cewa ba za mu iya amfani da ashuwaki ba, akwai brush, mu matsa maclean mu wanke bakinmu, mu yi alola mu tafi masallaci. Nan ma idan ba zai yiwu ba, akwai wayanda suke amfani da toka ko gawayi su wanke bakinsu da shi, su daddaka tokan su wanke baki, sannan su yi alola su tafi masallaci. Insha Allah wannan zai ɗauke warin bakinmu, sai mu yi sallah ba tare da wani yana gefenmu muna sallah tare da shi yana ɗaɗɗauke kansa ba. Za ka ga wani ya je ya shiga sau yana sallah, sai ka ga mutumin gefensa na hannun damansa ko hagunsa yana faffaman ɗauke kai a kusa da shi ko kau da kansa. To duk wannan warin baki ne yake janyo haka. Ya kamata mu kiyaye, mu yi amfani da wannan abubuwan. Allah ya ba mu ikon yi, Allah kuma ya sa mu dace. To magana da na ce zan yi kuma akan tafarnuwa da albasa. To tafarnuwa dai a lokacin da mutum ya ci shi ba a so ya shiga masallaci ya je ya yi sallah, domin wannan warin tafarnuwan yana cutar da mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ko kuma cin albasa ka shiga masallaci ka yi sallah, gaskiya yana cutarwa. So don haka idan mutum yana ga cewa zai ci tafarnuwa ko zai ci albasa, bayan ka yi sallan asuba ka dawo, za ka iya cin wannan tafarnuwa ko albasa. Duk tsanani dai kafin dai azahar yayi dai wannan warin zai iya ɗaukewa daga bakinka, ko da ana ji ma kaɗan kaɗan ne. Ko kuma ka bari bayan ka yi sallan isha sai ka ci wannan tafarnuwa ko albasan, kafin kuma a ce an zagayo asuba, insha Allah wannan warin kuma zai ɗauke daga bakinka. To don haka jama'a sai mu kiyaye, mu kiyaye, mu bi umarni. Allah ya sa mu dace. Amma da kar a manta ne da maganan ashuwaki ko brush ko toka ko kuma gawayi. A ciki dai ya kamata dai mu yi amfani da ɗaya daga cikinsu, insha Allah za mu wanye lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya.
Tunatarwa ne nake yi wa 'yan uwana. Ku saurara ku ji, abin yana da girma.